Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu mai farin jini, shirin zamantakewa. Shirin zamantakewa shiri ne da yake kawo muku manyan baƙi daban-daban da muke tattaunawa da su akan zamantakewar mu na yau da kullum. A yau shirin namu na yau mun yi babban kamu, muna tare da babban baƙo Alhaji Abdulmalik Muhammad, da yake ƙwararre ne a fannin banki da harkar kasuwanci. Ba tare da na cika ku da surutu ba, zan gabatar muku da babban baƙon namu. Akramakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna maka barka da zuwa wannan shiri namu.
Ina godiya. Farkon fari zan fara da sunan Allah subhanahu wa ta'ala, mai rahama mai jin ƙai, sarkin da babu irin kamansa, wanda ya busa mana numfashi. Kamar yadda ta ce, sunana Muhammad Abdulmalik, kuma na yi aiki a banki har tsawon shekara 16 kafin na bari. Yanzu kuma ina kasuwanci. Alhamdulillah, za mu ce mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala kan experiences ɗin da muka samu a rayuwa.
Masha Allah, Malam Abdulmalik, muna barka da zuwa wannan shiri namu mai albarka. Da farko za mu so ka ɗan yi mana shimfiɗa ne da masu kallon da sauraron, muna so mu san, mu ƙara sanin menene banki, duk da wasu sun sani, wasu ba su sani ba. To muna son ɗan takaitaccen bayani ne akan shi wannan banki, menene ake nufi da shi?
Alhamdulillah, kamar yadda kika ce, gaskiya lamari na banki ya shige ma mutane da dama duhu, musamman inda banki ya kasance a yanzu a wannan zamanin da muke. Mutum ya lura zai ga da banki zuwa ake yi, kai kuɗi a je a karɓo. Yanzu banki ya ɗauki wani irin salo wanda ana neman ma a taƙaita zuwan mutane banki. Akwai abin da Bature yake kiran shi yanzu electronic banking. Kusan shi ne abin da ya zama fashion a duniya, wato abin da ake yayi yanzu a duniya. So shi electronic banking a gaskiya ya kawo sauƙi kuma ya buɗe hanyoyin zamba wanda dole sai mutum ya yi a hankali, in ba da haka ba zai sha mamaki abubuwan da za su biyo baya. Bin ma'ana shine aƙalla mutane, shin halin yau ne ba za mu iya tantancewa ba, wasu kuma ta yiwu halayensu ne, suna zaune sun zama cima zaune, sukan ƙoƙarin amfani da damar da suke da shi na amfani da rashin sanin mutane akan banki, sai su damfare su. Saboda haka a gaskiya ya kamata abin da mutum bai sani ba yakan nemi masana ne ya tambaye su, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fasalu ahla zikr in kuntum la ta'lamun. Shi wanda ya sani, idan ka tambaye shi, a gaskiya zai ƙoƙari ya fahimtar da kai gwargwadon saninsa ne. Saboda haka banki yanzu an samu sauƙi kuma an sami matsaloli wanda dole sai masana ne za su iya fayyace ma mutane. So da yawa za ka ga bankuna sukan gaya ma masu rumbun ajiya a wajajensu cewa ba sa kiran mutum ka bani wani abu daga PIN number ko kuma wasu lambobi a jikin ATM card. Amma yawancin mutanen da ake damfara a kullum kuma za a ga ta wannan abun ake damfara su. So abin da ya kamata shine ya kamata duk lokacin da mutum ya ga kira aka ce mai daga banki, ƙoƙari ya kamata yi ya sanar da bankinsa. Kuma ba wai wannan lambar zai kira ba, a'a, bankuna sun gaya wa mutane ne ya kamata su ka taso kai tsaye ka je har cikin bankin, saboda ya magani wannan matsalolin.
Abin da banki ke yi shine sai ta ɗauki duk rumbun ajiya a banki, aka haɗa shi da wani ma'aikacin banki, ya zama abin da suke cewa account officer. So abin da suke nufi da account officer shine mutumin da ke da yake kulawa, haƙƙinsa shine ya kula da kai da rumbun ajiyarka, ya baka shawarwari akan lokaci, idan kana da matsala ka tuntube shi. To amma mutane da yawa wai sai ka ji an ce an turo sako ko an kira mutum a waya a ce ka kawo PIN ko ka kawo wasu lambobi a jikin katin ka, kuma mutum saboda rashin sani sai ya tura wannan abubuwan.
Amma malam, ba ka ganin kamar cewa shi wayannan 'yan damfara suna haɗa baki ne da zai zama kamar a ce bank officer da ake haɗa duk mutum da shi da su damfare shi a tare, ko ba da sanin wayannan officers ɗin ake wannan aikin ba?
Eh to, a iya sani na, saboda wallahu alam, a iya sani na banki na iya ƙoƙarin abin da za ta yi. Idan ta gano cewa shi wannan account officer yana da hannu, takan danka shi ma ga hukuma. Saboda haka abin da banki ke ƙoƙarin yi shine ko da wani abin account officer ka ne ya kira ka da wata namba da baka sani ba, kada ka yarda ku yi mu'amala da shi. To amma mutane, na kai musu uzuri, wasu saboda rashin sani, wasu kuma za mu ce to ba za mu iya cewa abin nan komai akan wannan ba, amma ta yiwu azami ya hau kan mutum, sai ke ga ya kwashi wannan bayanan da aka ce mai. Domin lokacin da nake aiki a banki, na kan iya tunawa kafin a baka ATM card, wannan katin da ake zuwa kan mashin a cire kuɗi da shi, banki za ta gaya maka idan namiji ne, hatta mai ɗakin kankana da wuri, kada ka bata wannan lambobin. Idan mace ce, hatta mai gidanta in tana da aure, za a gaya mata kada ta yadda da shi ta bashi wannan lambobin. So lokacin da muke aiki, kusan yawancin matsalolin da mukan fuskanta akan wannan an zo an cire mun kuɗi da yawa yakan kasance mutum ya ɗauki katinsa ko ya ba ɗansa ko ya ba mai ɗakinsa ko kuma ya ba wani. Daga nan domin abin da akwai abin da bature yake kira a kwamfuta, wani slogan da ake yawan amfani da shi, duk mutumin da ya san kwamfuta zai ji ana cewa "garbage in, garbage out". Mutane da yawa ba su fahimci ma menene ake nufi da garbage in, garbage out ba. Shi kwamfuta na'ura ne wanda aka kera shi yana amfani da bayanan da aka basa ne ya sarrafa su sai fito da amsa. So shi kwamfuta, idan kuma kwamfuta ya baka amsa ba daidai ba, to abin da ka tambaye shi shi ma ba daidai ba. Ma'anan garbage in, garbage out kenan. Saboda haka in kika ga an yi amfani da kwamfuta an damfari mutum, yawanci ba matsalar kwamfuta ba ce, matsalar takan zo daga shi mai katin. Saboda menene? Na gaya miki yana amfani da bayanai ne. Bayanan da yake amfani da su, akwai abin da bature yake kira binary, ma'ana lambobi ne. So shi yasa za ki ga ATM card, idan mutum ya ɗauka zai ga akwai lambobi. Banki za ta gaya maka kada ka yarda ka ba mutum kati.
Ke wa'innan lambobin na cikin ATM card da su za a yi amfani kenan
Waɗannan lambobin a damfari mutum, da su ake damfara.
To idan kuma ba da ATM card ba, akwai wani hanya da ake bi ne da za a ake damfarar mutane da ya kamata su kiyaye?
Kwarai kuwa. Kwarai, akwai hanya.
Wata hanya ce?
A banda ATM, sukan yi amfani da site. Abin da ake nufi da site shine shafi na intanet. Akalla na ce intanet, a yi afuwa da waɗanda yake Hausa ne kawai suke fahimta, amma na san za su fahimci intanet. So a intanet, dabarar da ake yi, akwai abin da bature yake kira hyperlink. Hyperlink, ban san da zan fassara shi da Hausa ba. Wato shi hyperlink, mutumin da yake da niyyar ya yi cuta ko ya zamba, zai ɓoye a bayan kwamfuta, sai ya setting wasu bayanai, ma'ana sai ya da wasu bayanai, ya bujuro da su, ya rubuta, ko in ma ya ce gwamnati tana ba da kuɗi, wanda shi ne nake gani kusan kullum yanzu, ko a ce gwamnati na ba da kuɗi, ko kuma akwai wani yanzu da suke a ce akwai kasuwanci da ake yi, idan ka sa 5,000 A minti 30 za a baka 10,000. So abin da suke yi, daga ƙarshen wasu bayanan za ki ga an sa address, a ce ka shiga nan address ɗin ka ba da wasu bayanai da zai sa a baka, ka turo maka kuɗi, in kuɗi ne za a turo maka na gwamnatin tarayya ke. Shi kuma wancan ɗayan, idan kuɗi ne, za su ce ka sa a banki kaza, da ka sa shi kenan kawai sai su tafiya su, dama account ɗin a shirye suke su rufe shi. So wannan da ake turawa, abin na tura wa mutum bayanai a ce ya shiga guri kaza ya ba da wasu bayanai a kansa, shi ake kira hyperlink. Akwai abin da bature yake a wannan adireshin, akwai HTTP, akwai HTTPS. Duk lokacin da mutum zai shiga ga HTTP ba wannan S ɗin, ya zama wannan site ɗin bai da security. Abin da ake nufi kenan. Wannan S ɗin yana alamta akwai security a site, amma kuma ba wai hujja ba ce ka shiga, saboda mene ne? Ta yiwu mutumin da ya kirkiro wannan abun yana ne yana jiran ka shigar da bayananka ne ya tasa ya yi amfani da su. Saboda idan muka duba yanzu, akwai internet banking, akwai mobile banking, banda ATM. Dukkan su hanyoyi ne da za a iya tatsan a sorry, za a iya ɗiban bayanan mutum kuma a yi amfani da su.
Da internet banking da Suna da bambanci?
Da mobile banking. Akwai bambanci. Shi internet banking, bambancinsa da mobile banking shine internet shi za ka iya yin shi a kwamfuta kuma za ka iya yin shi a waya. Shi kuma mobile banking, daga sunan ma in kika ji, in ba a mobile abin nan waya mobile ɗin ba, abin da ake nufi da waya mobile shine wayar tafi da gidanka. So in ba a shi ba, ba za ka iya amfani da shi ba. Don kuma professional, idan mutum ya shiga shi internet banking, akwai limit ɗin kuɗin da mobile banking ba zai iya tura ba sai a internet banking.
Amma da ana ta magana banki banki, to yawanci idan za a je, in mutum ya je zai buɗe account a banki, sai kaga ana form ɗin da suke ba da, ko kuma in su za su cike, ana tambaya saving account ne mutum zai buɗe ko current ko fixed deposit ko dollar account. To su waɗannan accounts ɗin duka dai a banki ake buɗewa. To suna da bambanci ne? Akwai wani kuɗin da ake ajiyewa a kowanne ne, ko kowanne dai in an buɗe duk zai yi aikin su guda ɗaya ne?
Eh to, a jumlace idan aka ce miki account, ma'ajiya ce kawai ake nufi, wurin ajiya. To amma kamar yadda aka bambanta, akwai savings kamar yadda kika ce, tabbas haka ne. Akwai current, akwai fixed deposit, akwai wannan dollar account ɗin. Yawanci za ki gana dollar account, ainihin sunansa domiciliary account, ba dala kawai ba ne. In kana da riyal na Saudiya, idan kana da euro na ƙasashen Turai, idan kana da pound na Ingila da dai duka sauran kuɗaɗen ƙasashen waje, idan ka je ka ce kana so ka buɗe domiciliary account, bari mu faro daga shi saboda na san shi ne mutane ba su da cikakken bayani a kansa. Idan kana yawan hulɗa da mutane a waje, akwai buƙatar ka buɗe shi domiciliary account don ya danganci da wace ƙasa kake hulɗa. Ina ganin kwanakin baya Najeriya ta yi ƙoƙarin gyara dangantakanta da China, ta inda idan za ka so kaya daga China ba ka buƙatan dala, za ka yi amfani da kuɗin China, abinda suke kira yen. So idan ka je banki yanzu, za a iya buɗe maka wannan domiciliary account ɗin na yen. So idan ka karɓo abin da aka turo maka kuɗi daga China, kai tsaye za su iya zuwa su shiga account ɗinka. In za ka tura daga account ɗinka, za ka iya tura zuwa China.
Duka-duka a nan shirin namu na wannan lokaci ya zo ƙarshe. Muna ma babban baƙon mu Alhaji Malik Muhammad godiya, kuma muna fatan idan mun gayyace shi wani lokaci mai zuwa zai samu zuwa. A madadin waɗanda suka taimaka mu wajen ganin shirin ya zo muku, musamman babban baƙon mu Alhaji Abdulmalik Muhammad, ni Fatima Muhammad Ahmad ke cewa mu kasance a shiri na gaba. Assalamu alaikum.